Yi wannan addu'a lafiya, aka gama lafiya. To wannan muna roƙar Allah, muna godiya ga Allah da yanda aka fara aka gama kuma lafiya. To muna roƙar Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya zaɓan mana, kada Allah ya bar mu da dabaranmu, kada Allah ya bar mu da dabaranmu. Muna miƙa al'amura ga Allah. Allah ya zaɓan mana abin da ike mafi alhairi ga gare mu, ga al'umma, ga duniya ga baki ɗaya.
Gani nan a birnin Duwala, na zo sadakan Imam Maliki, wanda aminina ne, tare da shi muka tashi, muka shiga secondary tare, muka sake muka dawo nan jihar Littoral, muka yi karatu tare. Jami'a ne ta raba mu, shi ya tafi Masar, ni kuma na tafi Yaoundé. Yau da ni da ire-ire na wa'anda muka tashi da shi muna cikin alhinin wannan rasuwa. Zan iya cewa a madadinsu su dukansu suna barbaze a ƙasan Kamaru gaba ɗaya da ƙasashen waje. Yau su na zo na wakilta. Muna cikin alhinin wannan rasuwa. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah kuma ya karɓi shahadarsa, Allah ya riƙe masa iyalin da ya bari.
Halin yanzu Sheikh Modibo Aminu, wanda shine na'ibin farko na marigayin Sheikh Muhammad Malik Faruk, zai ci gaba da jagorantar al'ummar musulman Duwala a matsayin mai riƙon ƙwarya har zuwa lokacin da malamai sarakuna za su ɗauki matakan da suka dace don sabunta tsarin jagorancin al'ummar musulman birnin. Yayin da aka yi bankwana da babban limamin Duwala, mahalarta taron sun kuma bayyana buƙatar ci gaba da gadon ayyukan alheri da zaman lafiya da ya bari a baya.
To, madalla, kaɗan ke daga cikin rahoton da Hausa Bakwai ta gabatar, ko kuma da ke Hausa Bakwai ta wakilci ta kasance a wannan taron. Yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye a wannan zauren. Jama'a masu kallon su, akwai wato masu ruwa tsaki a kan wannan, za mu yi cewa cece kucin, za mu ji daga bakin su yadda abin ya faru, wa ke da laifi, wa ya kamata ya yi haka, wani aiki wanda ya kamata ya yi, ya aka yi aka yi har wannan mataki da hukuma ta ɗauki ragamar wato jagorantar addu'an babban limamin birnin Duwala, insha Allah. A dama na dai muna nan tare da wato Alhaji Labaran Bagobiri, mai magana da yawun sarakunan ƙungiyar sarakunan gargajiya ta Conseil des chefs et dignitaires musulmans du Littoral et du Sud-Est. Alhaji, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman mu zo nan domin mu ba da namu gudunmawa. Saboda haka babban rashi aka yi a birnin Duwala, Imam Malik. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Madalla, barka da zuwa. Muna maka fatan alheri. Za mu waiwaya haguna tare da Malam Usaini Abdulkadir, yana wakiltar a nan wato dangin limamin birnin Duwala ko kuma marigayi. Assalamu alaikum malam, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah.
Ina fatan ka zo lafiya malam.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ruwa?
Alhamdulillah, lokacinsa. Muna sallama ga dukkan masu kallon mu kai tsaye, da fatan kuma liman kuma Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya sa ya huta.
Haka ne, muna taya ka murna kasancewa ka yanzu kai ne mai tafiya da al'amura na ɓangaren zawiya. Da yake liman baya nan, ko da liman na nan ma kai ne, amma da yake liman baya nan yanzu abin ya dawo hannunka ko? Muna taya ka murna. Allah taya ka riƙo, insha Allah. Madalla. Sannan kuma muna tare da Baba Jika, wato ɗan jarida ne na Canal Hausa a nan wato birnin Yawunde, yana nan tare da mu, shi ma zo wato domin wannan sadaka da kuma ta'aziyya na rashin babban limamin birnin Duwala. Mun gayyace shi ne a matsayinsa wanda ya saurari labarin da yake yaɗuwa a shafukan sada zumunta, shi ma zai bayyana nashi ainihin yadda ya ji da wato wannan matsala da aka samu kafin wato za mu iya cewa sadakan bakwai na marigayi. Malam Baba Jika, assalamu alaikum.
To Zakari Sado, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna miƙa har yau dai ta'aziyarmu ga dukkan al'umman ƙasar Kamaru, don Imam Malik ba imam garin Duwala ba ne kawai. Ga gaskiya babban imaminmu ne na ƙasar Kamaru gaba kiɗa, wanda muna miƙa ma dukkan musulmai wato ta'aziyan wannan ɗan uwa, wannan imami, wannan shehi namu. Muna fatan kuma Allah ya bi shi da rahaman shi, kuma Allah ya saka masa da gidan aljanna Firdaus.
Amin. Madalla. Bayan na gama da kai sai in waiwaya kuma haguna, tare da Malam Hussaini Abdulkadir, muna tare da Malam Abubakar Musa, ɗaya daga cikin wato na'ibai na babban masallacin Duwala. Assalamu alaikum, Malam Liman, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka dai.
Barka, malam.
Barkanka dai.
Yawwa, malam, sadaka ya wuce sosai ko a masallaci? Mutane sun fito daga sassa daban-daban.
Ai, ya kyau. Ƙwarai kuwa, dama abin da ake so kenan. A gudanar saboda kasancewar waɗanda za su ɓullo sassa jihohi daban-daban. To a yi addu'a lafiya, a gama lafiya, kowa ya koma lafiya. To alhamdulillah, Allah ya yi mana, shige mana gaba cikin wannan al'amura.
Amin.
Komai ya wuce lafiya, sai mu ce alhamdulillah. Shi kuma Allah ya ji ƙansa.
Amin, amin. Kuma ya wuce lafiya, amma ba mu so abin da ya faru ya sake faruwa kuma kafin sadakarsa. Shi yasa muka haɗa wannan shiri domin tattaunawa da wato masu ruwa tsaki a kan wannan magana na wato sadakan bakwai. Dai liman ya rasu ranar 30 ga wato watan jiya, watan Yuli 2026, bayan gajeruwar jinya a gidansa. Yawwa, to kuma sai ya zamana cewa dangin liman wato suka ɗauki, kamar da muka samu labari, abin a hannunsu. Zan baka magana, Malam Usaini Abdulkadir, ta yaya aka fara har ya kai ga kuka ɗauki abin a hannunku, kuka sanar da cewa za a yi sadaka a gidansa? Yawwa, me ya faru domin da ya kai da ɗaukan wannan mataki?
Na'am, alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Na'am, da Imam Malik ya rasu, Allah ya ji kansa da rahma. Ni dai an kira ni ƙarfe 1 saura na dare. Don mu ne muka wanke Imam Malik, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To, muka ce mu jira asuba sannan mu sanar ma al'umma. Yawwa. To, ƙarfe 5 saura, farko wanda muka kira Sarki Bako ne, muka sanar masa Imam Malik ya rasu, domin kusancin da yake tsakaninsu, yana cewa Imam Maliki ɗan uwansa ne. To, muka kira sa, to shi abin da ya faɗa, ba ma so mu koma detail wai, amma wannan duk ba matsala ba ne.
Amma yana da kyau mutane su san
menene ya ce mana, muka ce za mu zo ƙarfe 9, to saboda haka mu zauna da shi ya ba mu program. To shi ya nuna mana ƙarfe 9 ba za mu same shi ba. To abin da muka shirya kawai mu ba sa labari. To farko abin da ya sa al'amari muka ɗauka hannu kenan. To saboda haka don mu muka yi décider ma limami Yawunde shi zai masa sallah. To saboda haka Da ya je masallaci aka yi sallah, ya je makabarta, gaskiya bai kira kowa ya yi masa ta'aziyya ba, bai zo ba shi bayan kwana 3.
kuma aka yi.
Wannan dai kaga dangi ya dami mutane sosai. Insha Allah, amma duk wannan ba komai ba ne. To asalin abin da ya janyo har kuka ji cece kuce, to bayan a kwana na 4 ya zo, ya shiga wato gidan Imam Malik falon da takalmi ya shiga, akwai tapi ana zama. To wannan ya dami 'yan uwa. Kusan kowa da irin nasa tunani da irin nasa fahimta. To ya damu mutane, aka ce ya kuma bayan mun yi ta jiran shi bai zo ba, zai zo kuma ya shigo da takalmi, don sun zo tare da conseil. To bayan wannan shi kaɗai, duk sauran sarakuna sun cire takalmansu.
shi kaɗai ya shiga da takalmi,
To bayan ya shigo ya tafi, to saboda haka shi aka kira mu taro a babban masallaci a washe gari kenan, kwana na 4 ne ko na tsammanin, tare da su Malam Abubakar.
Wa kira ku taro?
Wato Modibo Aminu, premier adjoint. Wato su kamar misalin na'iban masallaci. To su suka kira mu akan Imam wato ba na famille ba ne kawai. Ya kamata yawwa al'umma, sarakuna su san abin da ake ciki. To ni na ɗauki magana na ce, don Malam Abubakar ma kiransa aka yi daga baya ya iso, na ce ni a yanda na gani abin da muka shirya ne kuke so ku ji, ko kuma kun zo mana da wani tsari, ya kuke so a tafiyar? To a nan Malam Labaran Dauda, yawwa.
A matsayinsa na
secrétaire masallaci. To ya ce suna so su ji tukuna abin da mu muka shirya.
Famille suka shirya.
Yawwa, sannan daga mun tashi za su tafi wajen sarakuna. Saboda haka muka ce to mu dai mun yi programme mu kaza da kaza da kaza, amma dama Malam Sani ya ce mana duk abin da muka shirya mu kai wajen sarakuna. To ran da da mu kai ma sarakuna rana na hudun ne ma. To sai muka ga kuma an kawo wa Baba Zakari convocation. Wai ya daina rubutu da suna.
A matsayinsa na mai kula da ofishin liman birnin Duwala.
Yawwa,
da kuma ainihin sunan masallaci.
Masallaci, ya daina wannan rubutun. To da aka kawo masa wannan convocation, mun tafi dukan mu gabaki ɗaya.
Sauraron wannan convocation.
Eh, wajen préfet. Aka ce a shi kaɗai za a entendre, shi kaɗai ya shiga. Amma da sous-préfet abin nan Douala deuxième nan, wato adjoint shi ya fito ya same mu, muka ce tare muke yin aiki.
Dole ne
mu kan akwai abin da kamar misali ni ma na ce masa kamar da aka rubuta, da yake rubuta wato l'imam est décédé, misali le premier adjoint assume L'intérim.
l'intérim.
Kaga wannan ba aikinsa ba ne.
Yawwa.
Ni kan na gaya ma 'yan uwa.
Ya shiga hurumin da ba nasa ba.
Yawwa, na gaya ma 'yan uwa sosai. Na ce kun ga kaman wannan bai kamata ya rubuta.
To kafin ya fitar bai gabatar muku ba ne, ya fitar kai tsaye?
A'a, wannan mun gaskiya ba mu yi shawaran wannan assume l'intérim, wanda zai assume intérim, wannan ba mu yi ba.
Ok, to ba huruminsa ba ne.
To wannan kaga wannan convocation kuma shi sake ba mutane.
Sake sanya ruɗani kan mutane wasu.
To abin da ya fi kawo ma matsala shi muka ga kuma conseil sun fitar da programme su.
Haka, bayan programme ku.
Bayan programme mu.
Adamu, da saka programme ɗin dangin limamai, dangin liman. Da Allah gashi ka fara saka ɗazun nan, yana da kyau ka saka. A'a, ba shi ba ne Adamu. Programme dangin liman ba wannan ba ne. Yanzu ɗazu ka saka wannan, yanzu yanzun nan bai yi abin nan ba. Yana da kyau domin a gani. Muna magana ana gani. Madalla, shine wannan.
To ga
wannan programme ku ne. Da kuma sunan masallaci a sama ko?
Eh, da Antenne masallaci.
masallaci. Yawwa. Wannan shine. To ya za a yi a ce dangi na amfani da antenne ɗin masallaci? Menene ba ku wannan damar? Wannan hurumi?
Liman ne ya mutu ai.
Masallaci liman, wato liman shine masallaci.
Liman ne ya mutu, eh.
Ne tambayar ka nake.
Wato, wato mu ainihin, wato kamar masallaci ne za ta yi organizing asalin addu'a.
Ok.
Don Malam Labaran mun ce ma Baba Zakari duk abin da zai yi, Ya tuntuɓi Malam Labaran.
Tuntuɓi Malam Labaran.
Mu kuma a ganin mu Malam Labaran shi zai zama bakin mu, kunnen mu a wajen sarakuna da sauran na'ibai.
Ok.
To haka mu muka yi wannan namu To saboda haka da muka ga programme su, ga shi sun fitar ga sabon comité
Ok, to ci gaba ba. d'organisation. Bayan kwanaki 2 nake ga fitar naku ko nake gani ko kwana 1 ne, makamancin haka.
bayan Yawwa, kwana 2 ma suka fitar da nasu ga comité d'organisation.
Programme ku naku a yi a a yi a gida.
Eh, ina zuwa.
Yawwa, wannan programme nan nake ga kamar A, na masallaci ne.
wannan ba na gida ba ne tukuna. Na masallaci ne.
Ok, mu je zuwa.
To bayan sun fitar da nasu ne, to ga comité d'organisation, muka ce to ba za mu yi ja in ja da su ba.
Za ku koma gida.
To shi muka sake sabon programme, muka ce yanzu sabon sanarwa, a gida za a yi addu'a. To da muka ce a gida za a yi addu'a, muka bubbuga, to shi sa mutane sun shiga cikin ruɗani da yawa. To saboda haka shi sous-préfet ana gobe addu'a, wato ranar Juma'a, ya kira taro
na gaggawa. Da yake ya ji wasu maganganu da ba daɗi a
réseaux sociaux. Yawwa. To amma mu taron ba mu je ba. Me yasa ba mu je ba? Mu a réseaux sociaux kawai muka gani, ba mu ga an sa wato kamar dangin imam ba. Mun ga dai an sa les chefs traditionnels Et les adjoints.
Dignitaires da manyan gari.
Les dignitaires.
Ba ce da dangi a ciki ba.
Yawwa, ba su préciser ba. To shi yasa ba mu tafi ba. To da aka gama taro, shi sous-préfet ya ce ya ga côté ɗaya ba su zo ba, wato mu kenan, kenan mun rena shi. To akwai wata mace tana nan, sénatrice ce, dama ta je taron, shi ta zo shi ta gaya mana, to sous-préfet fa na ce mun rena shi. Shi muka ce ta kira shi, ta kira shi, muka ce muna zuwa, shi muka tafi. To da muka tafi, muka ce a mu ba wanda ya gayyace mu. To shi ya ce shi abu ɗaya yake so, addu'a waje ɗaya yake so. Mu ba mun ce za mu yi a gidan imam ba, to mu yi a cikin gida, kada mu fita ko waje. Don waje sai da izini. Ko kuma mu fitar masa da bureau guda ɗaya, da wato tsari guda ɗaya, Mu je mu shirya.
a haɗe.
To saboda haka shi ya haɗa mu da maire, wato Zakari.
Zakari.
Yawwa. Ce mu je wajensa, muka je wajensa. Ka ce fitina babu kyau, ba a son fitina, a yi abu guda ɗaya.
Haka.
To aka yi abu guda, muka shirya ba, muka ce, ni abin da na ce, na ce to yanzu a duba programme wanda za a iya canjawa a canja. To saboda haka shi muka yi maintaining misali masu addu'a biyar. Amma ba mu zaɓi kowa ba. Wato kada masu addu'a kada su wuce biyar.
Biyar, haka.
Masu intervenir ma kada su wuce biyar. Haka muka tabbatar a wannan dai taron. Har shi Maire Zakari ya cire 200 000 ya ba mu. Don ni ne kuɗi ta wajena yake zuwa. To ya ba mu, ya bayar a hannuna, ya ce ga nashi gudunmawa. Da muka tashi wajen Maire Zakari, muka zo wajen Sarki Hausa, mu gaya masa duka. Don mu haɗu da Yawwa, mu haɗu da Sarki Hausa.
Foto ma na nan. Yawwa. Wannan ba na sarki, wannan na maire ne, na maire ne,
ne, to, mu haɗu da Sarki Hausawa dama a wajen sous-préfet. Muna nan kai ya zo daga baya. To da muka tashi wajen maire, muka je wajen shi Sarki Hausawa, kai magana, shi ma ya cire 100 000. Ya ce zo gida. Ya ce ga nashi gudunmawa.
Masha Allah.
Kaga yana nuna babu ma tashi hankali. Wallahi 100 000 ya bayar.
Abu an yi shi a cikin jin daɗi.
Sarki Kace ma ya ce ba shi lamba.
Orange Money.
Sarkin Fulani, wallahi shi ma ya turo 100 000 sa.
Alhamdulillah.
Kaga sun yi contribuer. To, ni na san inda kake so ka zo.
Ni ban ce ma babu
inda fitina yake. To, a wajen zaɓen mutane da za su yi magana.
Ok, mutane da za su yi magana bayan addu'a, bayan addu'a.
Wato kamar wanda za su yi intervenir, dignitaire. Ni wallahi ban ga wannan programme ba. Ban san wane ne zai yi magana. Mu dai mun san Baba Zakari, mun ce ya rapprocher wannan Malam Labaran.
Malam Labaran, secrétaire général.
Malam Labaran Dauda, su yi aiki tare. To saboda haka mun zo masallaci, an yi addu'a, da Malam Labaran ya fara présenter première partie. To shi muka ga kuma Amma ni wallahi ban san yadda aka shirya wannan.
Baba Zakari ya ɗauki micro. Har ya ɗauki micro ba.
Har ya ɗauki micro aka tafiya.
Yawwa.
To, fatan mu dai Allah ya kaɗe fitina, don akwai wanda ransu ya ɓaci da yawa.
Sosai.
To Allah ya kaɗe fitina kawai.
Madalla.
Na'am, insha
Allah. Baka da abin da zaka ƙara kuma ciki ko?
Daga baya.
Madalla.
Malaman nan na so su yi
Saboda ana faɗa haka ne saboda yayin da zan ba ma mai magana yawun conseil, kar a dakatar da shi. Ko kuma kar ka ce a ƙara wani abu.
Yana da abin da zai faɗa.
Oh, na san abin da nake faɗa. Kamar da ka saurare shi.
Na'am.
Ka gane, shi ma ya haƙuri ya saurare ka haka.
A'a, dama ai ba ba.
Ka gane Wa wannan shi ne.
Abin da ya wuce ake faɗa.
Ba shi ne ke gaya maka, domin mutane su saurara ne.
Na'am.
Kai da magana.
Na'am.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin.
sallallahu alaihi Na'am.
Amma ba'd. Da farko muna miƙa ta'aziyyar mu ga iyalan Imam Malik, musamman ma mai ɗakinsa, domin babu wanda ta yi asara babba kamar mai ɗakinsa.
Haka ne.
Saboda haka ta yi babban rashi. Yanzu ita ce abin ji.
Allah sarki.
Ita ce abin ji, domin mafi yawancin rasuwa haka mu mun gani, mun zauna da manya, yayin da suka mutu sai a fita harkar iyalansu.
Sosai.
Mun zauna da Malam Inuwa, na ganin da aka yi bayan mutuwar Malam Inuwa, iyalinsa suka shiga wani hali. To, na fatan dai al'umma za su tsaya.
Ban katse ka ba, malam.
Insha Allah.
Ni na yi wani magana.
Ne ce yanzu ba liman baya nan, iyalansa na nan, sai wani ya ce mini ba abin da liman bai bari ba, ba a buƙatar A wato na ɗan ƙarawa ne.
Rabu da wannan magana. Liman mai kowa ba ya san liman buge-bugen sa yake.
Yawa, ci gaba.
Saboda haka ƙarfe 4 yawa bayan na yi gabatar, wato wannan abun da ya faru a gaskiya da masu manya sun shiga tsakani wanda suke fahimtar al'amura, da wannan abin duka bai faru ba. Domin babu wani abu takamaimai da ya jawo har aka yi wannan kwacalin, babu shi. Imam Malik, kamar da ya faɗa, babu wanda ya nuna masa ƙauna da soyayya a garin nan kamar Sarki Bako. Domin Liman Malik wurin sa shi ma ya zama liman, Sarki Bako yana daga cikin waɗanda suka dage akan cewa Malam Faruku malamin su ne, kuma a kullum yana musu wasiya akan liman. Wannan magana yana nanata shi a kullum. Suka dage suka samu Sarki Tanko, suka yi shawara a ranar da aka yi sadaka Malam Mamuda a wannan masallacin.
A ranar aka naɗa shi?
A'a, ba rana.
Aka yi shawara.
Aka yi shawara. Malam Sarki ai Alhaji Tanko ne ya fito ya faɗa, ya ce malam ya mutu, malam ya dawo, Liman Maliki ya yi karatu, za a naɗa shi a matsayin malam. Kasa Alhaji Tanko shi baya nan lokacin da aka naɗa.
Na baya nan.
Baya nan lokacin da aka naɗa Liman Malik. Saboda haka Sarki Bako a kullum yana magana, kuma a gabana su da yawa ya ta gaya ma Liman Malik, suna samun ɗan rashin fahimta, Amma a kullum suna dawowa su shirya, saboda Liman Malik na da nashi fahimtar, shi ma yana da nashi fahimtar.
saɓani haka.
Kullum suna wannan kai ya kai duk sarakai suka dace akan cewa abubuwan da Liman Malik yake a dakatar da shi. Sarki Bako yake shi ba iya cire mutum ba. Lokacin ma da aka cire shi wancan, shi ya dage ya zo ya samu Sarkin Hausa, ya nuna masa cewa cire Liman Malik ba alheri ba ne, a dawo da shi ya zo ya zauna. Shi kaɗai ne a dukkan sauran sarakai ya zo ya dage cewa a dawo da Liman Malik. Sannan Sarki Hausa ya fahimci haka, suka zauna suka yi shawara su biyu. Ya sunan shi, Mashi, wanda ya yi préfet nan, shi ya ce Liman Malik ya zo ya samu Sarki Bako ya masa magana, ya ce shi ya turo shi su je su ga Sarki Hausa, aka mai da shi a matsayinsa. Saboda haka kun ga ce akwai ƙauna.
Haka ne.
Lokacin da abin da ya faru, ƙarfe 4 Sarki Bako ya kira ni, ya ce Liman Malik ya rasu, amma wanda ya gaya masa chef de bloc ne, yaya. Yaya chef de bloc shi ya kira shi ya ce masa Liman Malik ya rasu.
Haka ne.
Da safe shi ce an kira shi, ina jin ko Buhari ne ya kira shi. Buhari ne ya kira shi. Shi ya ce masa yaya za a yi? Sai ce yana da rendezvous da gouverneur ɗin Sud-Ouest, ba zai samu zuwa ba, amma zai halarci jana'iza da sauransu. Yawa zai je su gana, saboda ya ce ya zo yana bukatarsa. Sai suka ce masa limamin Yawunde ne zai yi sallah. Wannan na gaya muku abin da ya gaya mini. Limamin Yawunde ne zai yi sallah. Shi ce yaya limamin Yawunde zai yi sallah? Babu limamai ne a Duwalan nan da za su yi sallah? Shi suka ce su suka zaɓi limamin Yawunde ya yi sallah. Ya ce to kai a sa Malam Sani ya masa sallah mana, ko kuma kai Buhari, ai kai ma liman ne, kai masa sallah mana, ba ɗan uwan shi ba ne kai. Sai ya ce min sai ga suna insiste, sai ya ce to a je a yi haka. Shikenan ƙarfe lokacin da aka yi alkawari za a je za a yi abin da safe, sai na taso na zo na same shi. Shikenan muka tashi da shi. A lokacin a cikin wannan safiyan ya kira secrétaire général ɗin région Ya sanar da shi cewa Liman Malik ya rasu. Ya kira préfet, ya sanar da shi, domin préfet mutumin Liman Malik. Ya ce masa Liman Malik ya rasu. Shi secrétaire général shi ya sanar da gouverneur, ya nemi ya kira gouverneur, layin gouverneur bai shiga. Yanzu lokacin da na zo da safe, shi ya ce min, muna zaune da shi, shi can wayan sai ya buga, sai secrétaire général din région sai ya kira shi, shi ya ce masa za su zo masallaci, gouverneur ma zai zo. Shi ya ce to shikenan. A lokacin ne muka tashi, sai muka zo masallaci. Mun zo masallaci, aka yi sallah. Shi ya tari ma zuwan gouverneur din, da shi da Malam Abubakar su ne a waje. Suka tari gouverneur din, sauran sarakan duk suna cikin masallaci. Aka je aka yi sallah, aka gama, aka yi komai. Yanzu da aka yi sallah, shi abin na ta damunsa, rabuwa da ya yi da Liman Malik yana damunsa. Sai ce masu sauran sarakan su je su wakilci a gidan. She Sarki Hausa da wane ne na manta suka isa, suka je gidan Imam Malik, suka zauna da su, aka fito. To babban abin da ya kawo matsala, babban abin da ya kawo matsala, fassara da aka yi ma magana da ya ce ba zai samu zuwa a daren nan bai zo ya zo gidan.
Da kuma shiga da takalmi.
Wannan zan zo kai.
Ok, babu
Zan zo kai. Fassaran da yi aka yi masa, shi aka gani kaman wato baya bukatan zuwa ne, aka yi masa fassara. A nan su sauran yaran suka yi fishi.
Aka ɗauki mataki.
Aka ɗauki mataki. A yi Sarki Bako ya nuna kaza kaza kaza, aka shiga maganganu. To.
Afwan, afwan, akan zuwa za a yi wajen shi fa ƙarfe 9, ba mu ce ya zo ba. Zuwa
To, duk dai haka ba. Yanzu akan wannan ne kawo matsala. Saboda haka aka je aka yi sallah, aka dawo. Washe gari aka zo muka yi taro na conseil a nan masarauta. Kafin wannan, nan da nan sanarwa ya shiga ya fita, yana yanar gizo. Baba Zakari, directeur de cabinet imam, ba maganan ma cewa shi yana magana da yawun famille ba ne. Ya ce directeur de cabinet, a kan matsayin na directeur de cabinet ya fitar da wannan sanarwa, ya fitar da sanar cewa liman ya mutu, ya fitar da sanarwar cewa an kafa kwamiti da za su tafiyar da abin nan ga wannan. To wannan ne ya tada hankalin sarakuna. Suka tambayi tun yaushe Baba Zakari ya zama directeur de cabinet liman, ba su da labari. Limamai, Malam Labaran da shi muke taro, aka kirawo shi, aka tambaye shi, Malam Labaran, menene yake shiga? Kai a matsayinka na sakataren masallaci, yaya za a yi Baba Zakari ya dinga sanarwa a matsayinsa na waye zai yi sanarwa? Malam Labaran ya ce shi ma ba a neme shi ba, ba a jawo shi a cikin al'amarin ba, an sa shi a gefe. To kaji inda aka yi shiru akan magana kenan. A nan ne hankali ya tashi, hankalinsu ya tashi. Amma duk da haka aka ce babu wani daga, a tafi gidan liman. Aka tashi aka tafi gidan liman. Ni ne na fara zuwa, da ni da su Bari, su waye waye, su sauran sarakan ba su iso ba. Wani yaro ya fito wanda ba zan ambata sunansa ba domin abu ne da ya riga ya shige kada mu, ya dinga ce me kawo su? Ya yi wannan A gabana.
A gaban ku kuma?
Ni ban tanka, ban ce masa.
Ni kan bana nan.
Baya nan shi. Muka shiga, sauran suka shirya, mun same su suna taro. Malam Sani ma na ciki. Muka samu suna taro, shi ma Modibo na Tibacin nan ya zo. Muka shiga duka aka zauna. To a nan ne Sarki Bako ya fito ya musu jawabi, ya nuna musu matsayinsa da yake da shi da 'ya'yan Malam Faruku da kuma abubuwa da sauransu ne, ya fahimtar da su cewa wannan abubuwa da suke, ya shiga da takalmi. Kuma kamar da muka sani, sarakai mafi yawanci suna shiga ko ina da takalma, eh? Kuma yana daga cikin abin da al'ada da sarakai suke karewa, wanda a nasu fahimta cewa, saurare ni, a nasu fahimta cewa idan ka bar takalminka za a iya yi maka wani abu a takalmin.
Wannan abu ne, aƙida ne da suka sa ma kansu, ka gane ne? Saboda haka ya shiga da takalmi. Kuma shiga da takalmi da yi, za su iya neman wani daga ciki a yi masa magana, eh? Wanda yake dattijo ko wani abin nan, a fahimtar da shi sarki Sarki ne.
ne, ko a kunne haka. A ce wannan wajen ibada ne, ana sallah.
Mutum ɗaya ne kuma ya dinga magana akan maganar takalmi. Shi wannan dai da ya ce me kawo su, shi ne ya yi magana. Sauran duk yaran babu wani wanda ya ce, su Buhari duka ba abin da suka ce. Aka yi, aka gama, aka yi addu'a, aka tashi, aka fito. To daga nan abu ya soma taɓarɓarewa. Aka sake kiran Labar, muka yi taro kuma a ran ɗin. Aka kira Malam Labaran, me aka tsara? Malam Labaran ya ce shi ma kamar da kuka gani sanarwa na kwamiti, an saka Alhaji Ruwanu shine shugaban kwamiti, kuma signé Baba Zakari. To a nan ne sarakai suka ce ba su da qualité da za su yi shirya abin nan, jana'izar liman, abin nan, addu'ar liman, saboda liman ba na famille ba ne kawai, liman na duk gari ne, limamin Duwala ne. Saboda haka haɗuwa za a yi da famille a yi. Shine aka fitar da sanarwa na kafa kwamiti. A kwamitin da aka fitar, shi ne aka ce to wanda za a saka domin a fita cikin kwacali, sun ce ba su son Muhammadu Yakubu, eh? Ruwanu, eh? Shi ma ba za a sa shi ba, a sa ma'aikacin gwamnati, shine Zakariya, wanda yake mayor, domin dai kada a shiga cikin. Kuma a cikin kwamitin Buhari shine trésorier, da 'yan uwan Imam Malik uku aka saka a cikin wannan kwamiti. Yadda za a yi tsari da komai da kuma yadda aka saba sauran na yi da har da limamai su malam duka aka sassaka. Shi Malam Labaran ma yana ciki duka. To kaji yadda aka yi, eh? Yanzu muna zaune, sai aka ce aka kira a ofishin kantoma, préfet. Aka ce an je an sanar ma préfet da cewa gashi sarakai sun hana a yi sadaka. A nan ne Sarki Bako ya ce tashi mu tafi. Ni na raka Sarki Bako, muka tashi muka tafi har bureau préfet. Muna zuwa bureau préfet, ni suna nan sun samu Ɗan Juma a bureau préfet. Ɗan Juma ko gaishe su bai yi ba, da Sarki Hausawa da Sarki Bako. Préfet ya recevoir su, muka shiga. A nan ne suka ce masa ga abin da yake shiga, mun zo mu sanar da kai, kada ka ji waiwai, abubuwa mun ji yana ta tafiya a yanar gizo da sauransu. Ga shi abin da yake shiga, ga wannan mai fitar da sanarwar nan mu ba mu san shi ba, akan directeur de cabinet ɗin préfet.
Liman.
Liman. Shine préfet ya ce to a bashi convocation, shi yana so ya gan shi, ya zo ya bashi dalilin me yasa yake yi wannan sanarwar a halin bai da qualité. Shi ba famille ba, shi ba abin nan ba. To kaji dalilin da aka yi convoquer Baba Zakari. Aka gance Baba Zakari, Baba Zakari ya zo, suka zo en délégation. Yauwa, sai sarakai suka samu labarin cewa sun ce su duka za su tafi, kamar da Malam Hussein ya faɗa. Yanzu suka tafi su duka, ba a bar su sun shiga ba, Baba Zakari kaɗai aka kira. Préfet ya ja kunnensa, préfet ba wani dogo, a yadda na samu labari, cewa jan kunnensa ya cewa kai baka da qualité a komai a nan, kuma ban so in sake jin ka shiga cikin wannan harkar. Commandant ya je ya sa shi ya ɗauki engagement cewa ba zai shiga cikin wani harkan ba gabaki ɗaya. Haka aka yi. Wannan préfet ina zaune ke bayarwa.
Wato ba conseil ba ne ta kai ƙara.
Ba conseil ba ne ta kai ƙara. Ba conseil ba ne ta kai ƙara. Yanzu a nan ne ya ɗauki engagement par écrit cewa ba zai sake shiga harkan maganan sadakan liman ba.
Afwan, afwan. Don na wani engagement, bai zai sake rubutu da sunan mosquée ba ko directeur cabinet de l'imam central. Mais ya ce da sunan famille zai yi rubutu.
To,
Ka san shi ma bai bari. Haka aka yi.
Wannan kana lokacin da ya shiga wurin préfet, ka samu Wannan ba labarin da ya baka ba ne.
Da ya fito. Ba labari ba.
Kai préfet ya baka labari ne?
Ni na zaune, préfet yake faɗa, ina da ni da Sarki Bako, da bakin préfet na ji yake faɗa.
Afuwan, Malam Labaran, bari in gaya ma inda muka zauna. Secrétariat préfet a nan. To da Baba Zakari ya fito daga bureau, ina yana salon suna, da commandant suke entendre shi, muna ji da ƙarfi yake magana.
A wannan ba commandant ba lokacin entendre ba ne wannan.
Ni abin da préfet ya faɗa nake magana. Ni da Sarki Bako, préfet ya faɗa a gabana, ba wai wai na ji ba.
Haka.
Yawwa. Ya ce ga abin da ya ce masa. Saboda haka, daga kuma a wani rana préfet ya faɗa mana? A washe gari. Washe gari saboda me? Baba Zakari, Malam Sani ya zo ya samu sarki ya sarakai. Ya ce ga abin da ya gaya musu, idan suka yi komai su kawo ma sarakai su gani.
Haka ne ya faɗi.
Abin da ba a yi ba kenan. Malam Sani ya ce sun kawo, aka ce ba su kawo ba. A nan Malam Sani ya ce sun saɓa ƙa'idan da mu gaya musu. A nan ne da aka umarci Malam Sani da Sarkin Fulani da Malam Labaran su je su samu famille, a samu sasantawa, a tattauna domin a samu dai duk abin da za a yi, A yi mafita.
a samu mafita.
A nan ne suka tafi, aka je aka tattauna, aka samu mafita. A nan ne aka ɗauko Buhari da Zakarin da shi, kai ne baka zo ba. Saboda haka suka zo suka samu sarakai da daddare. Muka zauna da su a masarautan Bako, aka yi maganganu, aka dace. Baba Zakari ya ce a je a cire wannan abubuwan da ya yi, shi ya yarda da duk ka'idan da aka yi. Aka ce masa babu matsala, amma za a sanar da préfet cewa za mu je da safe, mu je mu same shi. Za a je, Sarki Bako zai sanar da shi. Idan ya sanar da shi, zai ba mu lokaci da za mu je, a je a gan shi, a yi magana, sannan a janye wannan engagement da ya ɗauka. To a nan ne da safe Sarki Bako, da sassafe Sarki Bako ya kira ni, muka tashi muka je gidan préfet. To a nan gidan préfet ne préfet ya yi mana bayani cewa ga abin da ya yi da Baba Zakari. Ya bayyana mana komai da komai. To a nan ne préfet ya ce Baba Zakari idan bai bari ba, zai sa a ɗauki Baba Zakari a je a rufe shi a New Bell. Domin sau biyu kenan yana ba Baba Zakari kashedi. Akwai wani lokaci da muka je aka yi, yara suka yi pétition. Baba Zakari ne ya shugabanci abin nan. Préfet ya ba shi kashedin cewa duk abin da yake shiga a garin nan kada ya sake shiga, ya je Edéa. A gaban kowa ya ce ba na so in sake jin sunanka. Préfet ya ce na biyu kenan. Saboda haka idan wani abu ya faru a sadakan liman nan zai ɗauke shi. Sarki Bako ya ce masa a'a, mun zo an yi taro, an fahimci juna da famille waye ba. Muna so ka ɗage wannan abin da aka yi. Ya ce ba zan ɗage ba, kuma ba zan yi recevoir ku ba ma sai bayan an yi sadaka. Abin da préfet ya faɗa kenan, ina zaune.
Da yake ma bai zo sadakan ba da shi
da gouverneur. Bai zo sadakan ba. Saboda haka ka ji abin da ya shige. Yawwa. Bayan sanarwa da suka fitar, su dai sarakai akan cewa a nemi mafita, a samu a shirya da famille, suka ɗauki position su. To a nan ne shi sous-préfet ya zo bisa labarin da aka bashi, bai nemi sarakai su yi masa wani bayani ba, ya je ɗauki décision, ya kira taron gaggawa, ya tara mutane. Ni da Malam Abubakar mun halarci taron. Ya zo ya ɗauki, ya ce ya ba da awoyi kaza, idan ba a shirya ba, Ba za a yi sadakan ba.
ba za a yi sadakan ba.
Ya yi wannan matakin. A nan ne shi Monsieur le maire a matsayinsa na shugaban kwamitin tsare-tsare na abin nan, ya bi shi, ya je suka samu suka fahimci juna. A nan ne ya ce a je a sake sasantawa abin nan, har aka zo aka samu aka kai wannan matsayi, aka fahimci juna, aka zo aka yi wannan. Kuma maganan isowarsu masallaci sarakai.
Sarakai ranar sadaka.
Ranar sadaka. Sarakai sun iso wurarensu ba a ajiye ba. Wannan ma ya sa su sun nuna fishinsu a kai.
Babu wuri A'a, kujeru ba duka ba ne, ba duka ba ne.
na Amma akwai, na ga kujeru.
Ba duka ba ne. Ka san en délégation suka zo.
Haka ne.
Kujerun na jin sarakan da suka zauna daga cikin sarakan conseil akwai Sarki Bako, akwai Sarki Hausa.
Sarki Hausawa.
Sarki Kace ma a baya ya zauna.
Da shi da Parezo.
Duka a baya suka zauna.
Duk a Duk a baya suka zauna.
Yawa. Wayansu sun gaggaje wuraren. To wannan ya tayar musu da hankali.
Wasu sarakai.
Wasu sarakai.
Sun ɗauki wuraren.
Yawa. Ba wai wasu sarakai ba, wato a ƙa'ida, su conseil ai dole wurinsu ya kasance protocol sun samar musu wuri a ƙa'ida.
Haka, da yake da akwai assemblée ma wannan taron.
Yawa, duka. Duk za a iya, shi ba sun saba zama.
Yake tsarin da aka yi, tsari ne na maulidi.
A'a, wato kaga
da aka saba yi.
Yaya protocol Shi muka sa kai sha'anin koten sarakuna, kai ne mai kulawa, ya san su kuma duka.
Na masallaci.
To inda akwai problem wannan kan mun riga mun ce kai ne.
To, An yi kuskure, an yi kuskure.
ya san. Amma mun
Sannan magana na biyu, yaya za a iya zo wannan irin abu sadaka haka a ce sarakai ba za su yi magana ba, sarakan wasu wuri ne suka yi magana? Kuma shi Baba Zakari a matsayin me zai ɗauki zai ɗauki Micro da shugabancin gabatar da al'amura a halin secrétaire général ɗin masallaci na nan, wanda shi ne zai fitar da program a tsare ya tafiyar.
magana, kuma micro? Bayan kuma
Haka aka saba, ba abu ne sabo ba.
Yau.
Yawa. To wannan mu mun ga cewa akwai rashin tsari, ya kawo abubuwa da yawa wanda abin to, amma ya riga ya shige, babu abin da za a yi. Kurakurai ne ya faru, sai dai a kiyaye gaba.
Sai da a kiyaye gaba, kamar da kace, Malam Labaran Dauda Bago, Malam Labaran Dauda Bago, suna wani sani ya ka kubuce mini. Saboda yadda abu ya kasance, wato kamar hukuma ita ce ta hada wannan taro, saboda ainihin sabanin da aka samu kuma rikicin da aka yi a karon farko. Domin idan ka duba da juna, Labaran, Malam Labaran yawanci ya kalubalanci hannun Baba Zakari a cikin wannan al'amari, wanda kai kanka kai magana kai kace yayi ba da hurumin ku ba ne.
rashin fahimtar
Na
Hatta limamai na masallaci.
Kun ga Gaskiyan magana, ina mutane biyar da za su yi magana, ni ban san su ba, ban san yaushe ya fitar ba, ban san wa da wa ya sa ba, gaskiya ban sani ba.
To shi Malam Labaran ba shi ne ya kamata ya fitar da program ɗin ba?
Mu mun san program, shi da ba Malam Labaran da Baba Zakari, muka ce Baba Zakari kusanci Malam Labaran.
Idan zan duba dai ƙarshen dai, wataƙila ban sani ba, masu kallon sauraro ma za su yi magana akai. Mu kamar dai dangin liman sun fi ƙarfi a wannan taro da aka yi jiya, idan ka duba, domin mai magana da yawun famille shashin
Malam Labaran, Malam Abubakar ma ai shi ma dangin liman ne.
Yawa. Malam Abubakar.
Malam Abubakar wannan.
Abubakar Musa.
Eh wala.
Amma ai bai shiga cikin al'amarin ba.
A shi bai shiga cikin al'amari saboda shi na'ibi ne na masallaci, shi ya zo na abin shi na na'ibi, bai so da shiga ciki, zai magana insha Allah. To yanzu za mu waiwaya ga Baba Jika.
Na so ya fara magana tukun.
Na o, za ka yi magana tukuna, liman zai bayani.
Nashi special.
A gurguje, ku masu sauraro, yadda kuka saurari abin ya koma hannun hukuma, wato kenan musulmai sun kasa, sun baiwa hukuma damar shiga ciki da ɗaukan matakai waɗanda
Amma ni zan gyara. Idan aka ce abu ya koma hannun hukuma, hukuma ta yi cadrer abin, ba ita ta iya, domin waɗanda aka saka su ai sun zauna kwamiti guda da monsieur le maire, suka zauna suka tsari, su suka yi tsari suka sanar ma hukuma.
Don idan na ce hukuma, hukuma ce ta kira taro.
Ta yi recadrer.
Eh, ta kira taro a mairie, inda ba ta kira taro da ba za a yi ba.
Ta gyara haka ne.
Yawa, ta gyara, inda ba da ba za a yi ba.
Yawa, Gyara, yawa.
Muna buƙatar hukuma ta gyara mana al'amuran mu, malam.
To Zakari Sadu, jama'a masu sauraro, a gaskiya a wannan zaure da muke cikin na cikin bakin ciki. Domin garin Duwala, garin Yawunde, duk wani bahaushen Kamaru da waɗannan gari biyu yake takama. Bai cancanta irin abubuwa haka ya dinga faruwa ba. Zakari Sadu, a inda na fahimce su da porte-parole su sarakai da kuma porte-parole famille, Abin da ya wuce nan wallahi bai cancanta ma a samu matsala ba.
Sam.
Ni a ganina a gaskiya sarkin da suka fara kiran nan, shi ma ya ɗan yi nawa kaɗan. Tun da kai sarki ne kuma sun ga darajar sarakai, kuma danin na kizan famille Zakari Sadu. Na ce ya famille za su ce kamar malam liman central na birnin Duwala zai zamanto na famille bayan na kowa ne? Ya za su yi su yi abu haka ba su sa sarakai a ciki ba? Domin mun san shi liman sarki na gaban shi, don sarki shi yake naɗa limamai. To kaga da ya zo yi magana, shi na saurari, ashe sun fara gaya ma sarki. Na farko bai zo ba, na biyu ya ce yana da rendez-vous da gouverneur.
Na farko dai shine wannan kiran ne, ba su sake kira ba.
To porte-parole, a gaskiya na saurare ka, domin yau mu ne yara, abu ya same mu, muka kira ka a matsayinka na babba kuma sarki, ka zo mu san yadda za mu yi a tsara abin nan. Kai ka nuna akwai wata uzuri daban. Wannan ina ga shi ya kawo tension ma ta gun famille, har da maganan wai an shiga da takalmi da wa. Kaga suna bakin cikin sun kira shi bai zo ba, kuma ya zo ya shiga musu da takalmi. Waɗanda ba su cire takalmai.
Kowa na da tsarin su kenan.
Yawwa.
Bai bi tsarin gidan ba, kuma tsarin.
Zakari Sadu, in an yi rasuwa haka, mu ai muna tafiya ko ta ina ba.
Haka ne.
Muna ganin da ake yi, da an yi rasuwa, premier des choses sarki ake kira. In aka kira sarki, shi zai haɗu da famille. Ba za a yi wani abin nan da na bi wannan ya nashi wani na, ba zai ta yi ba. Kaga da sarkin nan ya zo musu, da ban ce za a samu communiqué biyun nan ba.
Ya tura wakili.
Haka.
Sarki Hausa ya je ma. Sarki Hausa ya je.
Kun yi hira da Sarki Hausa?
Sarki Hausawa da ya zo, wato ya zo dab lokacin da za a fitar da gawa.
A hanya ne ma aka raka.
Kawai, to shi muka tafi masallaci.
Daga baya ya zo ma addu'a, ko an yi addu'a da shi?
A'a, ya zo bayan an je an binne gawa.
Shi ke fada, an yi addu'a da shi.
A'a, wannan ya zo, wannan yana magana
bayan an je an binne gawa.
Lokacin da ya zo, gawa, ana fito da gawa za a isa.
wato, a'a, Ni magana na menene, Zakari Sadu? A lokacin da suka kira sarkin nan, da ya zo da ba samu duk wannan
da alakan da Alhaji Labaran ya ce suna da shi mai ƙarfi da ainihin babban.
Yawa. Kuma kaga akwai wani maganan da na ji yayi, ni da kaina a nan maganan da nake yanzu ma je suis un peu dépassé. Na so tashi a wannan plateau a gaskiya. Tunda yake ba san alakan shi liman Maliki da malam Aguda ba, shi mu muka shi na gaskiya.
Na'am.
Wallahi, ina ga malam Aguda ya zama ma malam liman Maliki kaman uwa ɗaya uba ɗaya.
Haka ne.
Ai kun ji jawabin da ya yi.
Mun sani.
Aka kira shi a Iran, ya ce ba zai je ba sai da malam Maliki.
Maliki, haka ne.
Domin shawararsu na zuwa ɗaya, in ka ga mutanen nan na hira na ci gaban al'umma, ba a magana.
Na'am.
To, kuma don an ce shi ya zo ya sallace shi, ni ban ga wani matsala ba. Wato, in dai muna so mu ci gaba, mu cire irin waɗannan abubuwa, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza.
Ba ɗan gari ba ne, muna.
Yawa, tun da famille sun ce ga wanda zai masa sallah, ni ban ga abin da za a yi wannan jayayya a kai ba. Wannan za ta fi ne kawai.
Wato ainihin wannan, wato kamar sarakuna ne masu ba da dama, masu zaɓen liman, ban sani ba ko haka ne ma.
Liman, famille na
wani zai musu sallah, wani zai ma liman sallah.
Famille ne suke proposer.
Duwala.
Famille ne suke proposer.
Kuma malam yakan ba Yawa, malam yakan ba da nasiha wanda zai masa wanka.
laifi kenan a kira.
Suna da alaka babba.
Mun sani.
Kaga wannan Zakari Sadu, in muka ce za mu ci gaba, kuma sarakanmu su dinga haƙuri. Ran da kai sarki ne, abu haka ya faru, ko da yara na irin waɗansu abu, ba za ka damu ba. Kai nema za ka yi abin da ya cancanta, kamar da aka yi daga baya. Kaga da an yi hakan da ba samu Kuma yau réseaux sociaux nan a duk duniya ake ganin mu.
Ya ba samu duk wannan cece-kucen.
Kaga an nuna ƙazantar mu.
Haka ne.
Kuma abin da ya daɗa tayar min da hankali, dernier discours da monsieur le maire ya yi.
Na'am.
Zakari Sadu, ba al'umman da ba ta da matsala.
Haka ne.
Ba an nana cikin mu, mu dinga tona ma kanmu, muna faɗan waɗansu abubuwa da ba kyau namu. Bai cancanta ba.
To yau da muke wannan, aske yau ake wannan.
Sai malam Bahaushe wannan.
Aske yau ake wannan.
A wallahi sauran jinsi ba su yi. Zakari Sadu, kaga waɗansu jinsin in abu haka ya faru, ba kaga abin da ya faru nan ba? To kafin bakon nan, sarakai sun kira état d'urgence, famille, manyan leader politique duk za su haɗu. Zakari Sadu, in ba mutanen mu ukun nan ba su haɗa kai ba, al'ummar mu kullum mun dinga samun irin matsala haka. Ai mun samu haka a Yaoundé tsakanin limamai. Amma kaga da aka bi abin, ƙarshen ta ta ina aka da da shi? Ƙarshen ta ta hannun sarki aka da da shi. Aka ce yau nan muna so ku sa mana liman.
Ai kaga an ɗauki mataki. To in mutane uku nan a al'ummar mu, musamman na Hausawan Kamaru, in ba su gane sun haɗa kai ba, to al'ummar mu za ta tafi a watse. Don duk al'ummar da ba ta da tsari a rayuwa, to fa an shiga matsala.
Ya kamata a ce an gama taro, sarki bai yi magana ba ko ɗaya daga cikin Ya kamata, ya cancanta haka.
Bai ba, Zakari Sadu. Na ce ma bai ba, normalement ai su sarakan su za su yi tsari.
To wa ke da laifi a wannan lokacin?
Eh to, a Zakari Sadu, a gaskiya abu ne da aka soma shi tun daga fari.
Ya riga
ba bi ka'ida ba, yawa. Kaga ka gama addu'a, ai akwai sulakin da yawa wanda matsayin ka na nan jarida ai akwai matsala da yawa, domin a lokacin kaga ba gane waye abin nan modérateur ba. Amma na labaran ne a shi Zakari ne baka gane komai.
Shi ne ga kamar akwai modérateur guda biyu.
To ka gani, kaga bai cancanta.
Malam liman secrétaire ne, shi na kula da addu'a.
Ba shakka.
Da waɗanda za su yi addu'a.
Haka ne, haka ne.
Zakari kuma shi na kula da yana modéré har kawo tarihin marigayi.
Yawa, to haka suka yi tsari. Haka suka yi tsari. Yawa.
Wani lokaci shi aka yi tsammanin ko ya ƙwace micro a hannun malam.
An yi haka, ya yi, ka gani, ya kana da imani.
Wasu Sun irin wannan.
Ai kana da imani. To Zakari Sadu, a gaskiya ina so mu Hausawa mu gane abu ɗaya gaskiya, mu tashi bacci, mun yi sakaci da yawa. Ga porte-parole sarakai na nan, don a ƙasar Kamaru ba inda sarakai suka yi ƙoƙari suka haɗa kansu, sarakan Hausawa kamar tana Lottora da sauransu.
Yawunde.
Kaga su sun haɗu suna shawara. To amma a shawarar su nan akwai gyara da yawa, su gyara domin al'umma su ji daɗi.
Ta yaya za a gyara, wala Allah?
To Zakari Sadu, gyara na nan da sauƙi ni na gani yanzu.
Ba ma sarakuna shawara, ba ma sarakuna shawara misali.
Wato duk abin da za mu yi, duk abin da za a yi a cire gilla, wato a cire kamar su rancune, su wani fushi da gaba su yawa.
su kyashi,
In dai aka ce mutum shugaba ne, kamar na ga Sarki Bakon shine shugaban sarauta, to ya cancanta kowa ya kawo masa gudunmawa, ya zama to duk shawaran da za a yi a gunshi ne.
Shi
Abubuwa da yawa na so ya ƙwace mana. In ba ƙungiyar mu na sarakan nan sun haɗa kai sun tsaya ba, wallahi mu Hausa mun yi kuka gaba, domin duk wani abin namu a watse, duk wani abin da muka haɗa shi an samu irin matsala haka. To me yasa? Ai bai cancanta ba. Wane kaza, wane kaza, mu cire. Kamar yanzu hakan nan ya cancanta bayan wannan abin a yi babban taro, porte-parole sarakai ku kira babban taro da za a yi, a kira su leader politique, domin ku ukun nan in kuka yi kyau, al'umma ta yi kyau. Sarakai, limamai, 'yan siyasa da kake ganin nan, in ba da su ake tafiya ba, ba za ta yi ba, don wani abin shi su. Saboda haka to kaga Yawa, to kaga duk wata fannin, duk waɗannan fanni muna da matsala.
Kamar da muka gani su ne suka
Sarakanmu Sarakanmu kanku bai tafi ɗaya ba ko a nan ne?
A mu a nan muna yi. Ana yi tsakanin sarakai da 'yan siyasa da majalisar sarakuna ta haɗa kowa da kowa.
To ya aka yi ba ku yi kadiran wannan abu ba har duniya ta ji haka?
Eh to ka san ka san barin gaya maka abin da baka sani ba.
Ai, ya ci ku kadiran da abin bai fita ba. Na'am.
Yau duk wani abin da za a yi, idan famille ba su ba da haɗin kai ba, ba abin da za a yi.
Eh to ai anan famille sun kawo muku haɗin kai, ku ne kuka yi.
A'a, ba haka ba ne.
Fiske su suka fara kira porte-parole.
Ba haka bane, Baka fahimci abin ba ne.
Na'am.
Kira don mutum ya ce yana da uzuri ba zai zama cewa ya zama hanyar da za a bijiro da fitintunu da yawa ba, tunda wakilansa sun je, sun wakilci majalisar sarakuna.
To ai kaga ba su nemi a ɗan yi taro da famille a tattauna
An yi mana, ba na gaya muku anan an yi taro ba? An yi taro an gama.
Na'am.
Daga baya da suka koma, har an yi addu'a, an yi komai da komai, aka sake rusa. Wayanda suka ce su ne suke ɗaukan mataki suka ce ba su yadda ba, suka rusa.
To ya cancanta a Zakari Sadu, kafin dai mu ci gaba, ya cancanta ina roƙon sarakai, wallahi ku dinga haƙuri da talaka.
Dole.
A dinga haƙuri da talaka. Kai sarki, kamar da Hausawa suke ce, kai juji ne. Ba wai don kun zo yaro na faɗan magana wanne wannan ba zai ka problem ba. Yaron aya ko wanda za bi ta gunshi a aika diren shi ai. Duk wani
Ana bukatan kaiwa hukuma hali misali. Komai namu akwai hukuma.
Zakari Sadu, kafin soma ba na ce ba na cikin bakin ciki ba. Ya za a ce komai namu she waɗansu ne daban za su dinga kawo mana gyara? Ai bai cancanta ba.
Haka,
Mu al'umma ne, al'umman Bahaushe mutum ne da Allah ya bashi komai. In ka ga duk wani abin da waɗansu suke yanzu, al'adunmu suka ɗauki suke yi.
Madala Baba Jika.
Na'am.
Za mu dawo gare ka insha Allah.
Ba mai tonon asiri sai
Na ƙarshe, Malam Liman, ka saurari dukkan bangarori, ka saurari Baba Jika. A matsayin ka na na'ibi babban masallacin Duwala, ya kaga wannan al'amari?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أبدأ الكلام، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليم.
صلى الله عليه وسلم،
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Wannan kucece-kuce da aka samu ni ina ga na farko akwai rashin fahimta. Ta biyu, asali hanyar da ya kamata a bi na samun mafita ba bi shi. Na uku, kowa ya saka ma'ana, wato me zan ce, son rai, zuci a gaba. Kuma dama mun san la tattabi alhawa, kada ku bi son zuci. Da ya dullika sabilillah, in ka bi son zuci to zai kai ka zuwa ga wani hanya ba hanyar wani ƙwarai ba. Saboda ɗazu Malam Labaran ya yi magana, ni ma ina daga cikin dangin liman ƙwarai. Liman Imam Malik, Malam Musa al-Baghdadi al-Mawa'iz, shi ya haifi mahaifiya, shi ya haifi wanda ta haifi baban Imam Malik. Na? Hajiya Dije, 'yar Malam Musa, ita ta haifi wa Malam Faruk. Malam Faruku ya haifi wa Imam Malik. Wannan dai Malam Musa al-Baghdadi al-Mawa'iz shi ya haifi wa Malam Iliyasu. Malam Iliyasu shi ya haifi mahaifiyata. Haka ne? Kaga bayan da za ka yi ka ce min ni ba cikin wannan dangin nake ba, jini ɗaya ne yake kwarara. To amma sai dai ni na da wani abu kuma. Duk abin da za ka yi ko a ƙofar ɗakina ne, in baka tsumbula ni a ciki ba, to da na fito kai tsaye zan kama hanya na ne tafiya. Na?
Haka ne.
A matsayin bar maganar imam, a matsayin 'yan uwantaka, sannan kuma me imam limamai ne a Mosquée Centrale wanda suke mafiwa kusanta da shi. Kaga a farkon da mu ne ya kamata mu sanar da waɗansu. Na?
Sanar da waɗansu.
Na samu labarin rasuwan Imam Malik ƙarfe 4:30. 4:30. Wani ne ya kira ni. Ban ce ma kila a garin nan yake ba.
Ikon Allah.
Kana da labarin abin da na kalli a wani lokaci? Kana da labarin nan? Na ce wallahi, me ke faru? Rasuwan wani ce haka ne. Na kira wani, ya ce bai ji ba. Na kira wanda yake a masallaci tare da liman. Na kira yaro. Abin da nake ji haka ne, ya tabbatar mini haka ne. Kaga a nan, amma duk abin da aka ringa yi na fitar da takardu na waye kaza a cikin a waya na Na ringa gani.
kake gani. Na kamar kowa da kowa.
Bari a waya na ringa gani. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
A waya. Don ni ma zan yi revendiquer cewa me yasa Aka zo aka yi shawara da na take kuma ina cikin wannan dangi.
ba a yi da kai ba.
To kaga a nan, domin saboda akwai wani kawunmu muna zaune yake tambaya yaushe addu'a, ce wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Kaji ɗaya kenan.
Wato ina son nuna ma ɓangare duka biyu an ɗan yi Kuskure.
An ɗan saba. Kuskure, haka ne.
To amma duk da haka da bai kai da an yi abin da aka yi ba.
Wannan bai kai wannan mataki ba.
Domin ina zaune a nan gidan bayan kashigarin rasuwa. Ina zaune ni da Malam Sani Malam muna zaune tare. Sun je sun yi shawarar su, haka ne? Kai ka zigo ka ce ka zauna ka ce bari ka gaya mana tsarin da aka yi. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi addu'a ranar wa? Laraba. Sai na ce bai zai yi ba. Haka aka yi.
Haka ne.
Wannan limamin gari ne. Ku je ku sa ranar Laraba ranar aiki ne. Da yawa kenan ba da su samu zuwa ba. A mai da shi ranar da ba aiki.
Shi ne kamar Lahadi ko Asabar.
Sai kuka mai ranar yaushe?
Asabar.
Ashe kaga kenan da ba kai haka ba don ba shaidanu ba ne.
Gaskiya.
Akwai wanda za su iya tinkara su kuma su ko ba gaskiya ba?
Haka su kuma Gaskiya ne.
Mala haka aka yi?
Haka aka yi.
Madalla. Idan inda na ce kuma wannan ɓangare shi ma an ɗanyi kuskure. Daga lokacin da kucece ta soma haifuwa na da Farkon waɗanda za a kira su waye?
Ta soma haifuwa. Sarakuna. To wane ne?
Su sarakunan da ke magana.
Ok, wanda ok.
Farkon waɗanda za su kira su waye?
Fami.
Dangi.
Bar maganan dangi, mu
O limamai.
Da muke tare da shi a masallaci. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya. Wannan.
Haka ne?
Haka ne.
A'a, me ke faruwa ne? To ku da kuke tare da shi, yaya me ke faruwa? Ga fa abin da muke ji ko muke gani. Za mu ce, to mu za mu ɗauki maganan, za mu wuce mu gani, za mu tinkare su mu gani yaya za su fi ƙarfinmu ko yaya. Na kuma ba za su fi ƙarfinmu ba. Na kuma za mu gaya musu za su ji. To ba haka da mu ba.
Ba su kafa ciki ba.
Sai lokacin da abu ta birkici. Na?
Ta birkice.
Ta birkice. To a nan yanzu ana neman ya za samu mafita. To a wannan lokaci aka taɓo mu. To kaga shi sa ce akwai ɓangare rashin fahimta da kuma ɗan kuskure jihohi duka biyu. Wato wani abin ba za mu shige ta ba saboda abin da ya riga ya faru ya faru. Shi kuma wannan ya riga ya rasu. Allah ya ji ƙasa. Amma wannan zai zama mana wato izina.
Saboda gobe.
Darasi.
Darasi. Saboda gobe. Domin a gaskiya wannan gari bai kamata ta tafi haka ba. Wannan gari ba kamata ta tafi haka ba. Wallahi akwai abubuwa da yawan da na so maganin hangen tafi sai na ja jikina hange kawai ba ruwana. To amma yanzu lokaci yayin da za a fito.
Dole.
Don ba za mu yarda abin da kakanai iyaye suka tsaya suka yi hidimar wani yanzu abu tana neman tafi ƙarfin.
Tafi ƙarfin, wallahi. Ba shakka.
Na? Tana neman tafi ƙarfi. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi an yi kuskure. Wai magana har wanda ma ba musulmai ba ko ba musulmi ba ya zo ya kira musulmai ya zauna ya gaggatsa musu abin da ya ga dama ya faɗa.
Wallahi tallahi.
Na? Ba mai cewa uffan. Don girman Allah haka ta ringa kasancewa a lokacin kakanni da iyaye.
Ina, ina.
Na?
Ina.
Akwai wani da zai tashi ya yi magana wani ya ce a'a.
Zai iya haka da Kirista ne tambayan kaina nake.
Kai, kai,
Mu ɗauki ma cewa a sarakan da suka wuce baya akwai sarkin da zai tashi ya yi magana wani ya ce ba mu yadda ba.
Ba ta
Akwai?
Babu.
Akwai shi? An yi wannan?
Ina.
Me sa haka take faruwa yanzu?
Sake.
Ashe an kai a gari babu wanda zai tsaya ya ce a tsayar da abin nan ko a yi kaza.
Kuma
Babu.
Babu.
To wani tafiya ne wannan?
To me yasa ka kai haka, malam?
Wata al'umma sakaci, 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 sakaci. Wallahi wani abin da yake faruwa su sarakan wani ɓangare da nasu.
Malam, ban katse ka ba, da kuma wani da ya turo a nan wanda bai son ambaci sunansa, ya ce kamata a ce an bambanta gargajiyar al'adu da kuma addini musulunci. Ya ce saboda a cikin gargajiyar al'adu da akwai wasu abubuwa waɗanda addini ba su yadda ba. Alal misali kamar rasuwar malam liman, sallah, kai shi makwancinsa da kuma zuwa yi masa sadaka, me ya kunsa? Addini ne ko kuma a'a al'ada ce ta Hausawa ko kuma gargajiya ne na Hausawa?
A'a, ba gargajiya na, addini ne. Mutum musulmi ya rasu, dole za ku tsaya ku yi mai sallah.
to
Dole kuma za ku kai shi ku binne shi a makabartan musulmai.
Idan aka ce addini su a gaba?
Na?
Idan aka ce addini su a gaba?
Idan aka ce addini, ma'abota addini su ne ma'abota sanin addini.
Wato malamai kenan.
Ƙwarai kuwa. Amma ban gane mai kake so ka faɗa.
A ni tambaya wani yayi a nan.
To ai yawa tambayan shi nan tana da amsa biyu.
ba ni ba ne, tambaya
Domin ba mu shina ba, yana so ya tsora limaman malamai a gaban sarakai ne koya wannan ne tambayan nashi, ban gane me yake so.
Yawa, wannan shine shi sa ne tambaya a nan. Wannan abin da wasu wanda aka yi da dukkan abin da aka samu, malamai ne ke kan gaba wanda ya kamata a ce sun tsaya sun tsaye wantaka an gudanar da abin cikin addini, domin ana gani kamar an sa kamar maganar in al'adu a ciki, domin idan ce sarakai da na al'adu na gargajiya haka wasu suke, haka shi yake tsammani Yawa.
a nan. Ba da amsa. To shi da ya turo tambaya, ni bari maida masa da tambaya.
Yawa.
Wai shin abin da aka yi me ya gani na al'ada a nan?
A ciki.
Su waye suka yi wa imam sallah wanka?
Malamai.
Su wane ne suka yi mai sutura?
Malamai.
Suwa suka yi mai sallah?
Malamai.
Suwa suka kai shi makabarta suka binne?
Malamai.
Suwaye suka tsaya kuma a nan makabarta suka yi addu'a?
Malamai.
To me ne kuma?
Amsar shi ya zo malam.
Amma na biyu, na biyu.
Na Okay.
Zan a cikin amsan da zan ba shi shine ne, idan aka ce al'ada, mu daina cuɗanyawa. To mu ɗauki al'adan da ya ce, idan yana so ya tafiyar da ko kila sarakai yake nufi cewa an tafiyar al'ada su ne da suka wuce ko ba ka ba?
gaba, Hakan ne.
To a matsayin limamin gari, to su limamin ba su da abin faɗa? Tambaya ne. Ba su da abin faɗa?
Suna da shi.
Malamai na da abin faɗa ko ba su da shi?
Suna da shi.
Dangin Imam Maliki suna da abin faɗa ko ba su da shi?
Suna da shi.
To me kuma yake so?
Wato ne abin da na
Malam Husaini.
Ban kare magana.
Babu laifi malam, muna jin ka, muna.
Dalilin da ya sa wato wannan abin matukan ba ana fahimtar juna ba, za a rinka samun wannan matsala. Kuma a wallahi ina faɗa a ƙarshen wancan da na tsaya nake ce mai galibin wani abin da yake faruwa ne ina ce sarakai ne. Shi sa nake ce musu in za su ɗauki matsayinsu, in za su riƙe matsayinsu, to su riƙe matsayinsu.
su ɗauka,
Domin idan ba haka ba, wabillahi lazi muna tafiya a garin nan yanzu gaba su kansu abin zai fi ƙarfinsu. Na? Zai fi ƙarfinsu.
Gaskiya.
Ba sun suke jagora al'umma ba? To gaban ba haka aka ce ba?
Haka ne.
Na?
Su ne.
To abin zai fi ƙarfinsu.
Madalla Malam Husaini.
Ba gyara ba.
Ba gyara ba.
To alhamdulillah, abin da nake son faɗa, mutane da kuke gani kowa na da fahimtansa. Akwai yanzu masu so wannan abin ya zama abin da zai zama saɓani tsakanin ƙila malamai da sarakuna. Ba ma son wannan. Abin da yake alal haƙiƙa, ji abin da zan faɗi da kyau. Mu lokacin da muka zauna muka yi shawara ga wanda zai masa sallah, shi sarki bakon ai mun gaya mishi, ya ce a'a kaza kaza, muka ce shi muka gani, ai ya amince. Kun ga ba mu samu problem ba. Kuma wallahi da muka zo masallaci da na'ibai suka kira mu, ni na wani magana mai amfani, na ce ko kun zauna kun yi wani shawara da za ku gaya mana ga yanda za mu yi. Malam Labaran Dauda shi ya ce a'a, abin da muka shirya shi za a kawo kawai a gyara.
Ji magana nan da kyau. Shi muka ce to Baba Zakari, duk abin da za a yi kamar program mai, ka kusanci Malam Labaran. Ai mun san ya kusanci Malam Labaran.
Anan kuskure yake. Ana kai.
Wa ya ce abin mun tambaya, ni ne na tambaya Modibo Aminu na nan, su Malam Abubakar, na ce ya za yi, kun kawo mana wani shawara ne ga yadda kuke so a tafiyar, ko kuma a'a, abin da mu muka yi da shi? Ya ce abin da muka yi kawai su da su je su gaya ma sarakuna. Shi muka ce to Baba Zakari, ku kusance shi a tafiyar da abu, babu matsala. Kuma sarakuna dukanmu, duk wanda kuke ce famille Sheikh Faru, wanda muke zama muke shawara, ni na faɗa suna ji, ni in na faɗa suna ji. Matsalan kawai rashin jituwa ne.
Haka ne.
Na maganan convocation, mun ga convocation, muka ce a'a, mu menene kuma rubutu kan ni wallahi duk famille Sheikh Faru wanda muke taro da su, ni da bakina na ce kamar ya rubuta wannan assume l'intérim ba aiki.
Na ce ni tambaya, babu wata dama kuma wata hanya da za a jawo kan Baba Zakari sai an kai shi wajen préfet a matsayin na musulmai, sai an kai shi hukuma, sai an kai shi hukuma?
Akwai mana. Akwai hanya. Akwai hanya.
Ba haɗa shi wala Allah da su manyan gari ba, ko kuma sarakuna, ko kuma sarkin Hausa.
To ai wannan wannan Convocation ne ya sake ɓata al'amura. Muka tafi, aka ce a shi kaɗai zai shiga. Da ya shiga wajen préfet kan ba mu ji me ya faɗa ba.
Eh,
Amma da ya fito Eh, amma préfet kan ya gaya mana, préfet ya ce ya Amma ya zo za ya entendre shi.
bayan kwana ɗaya. Ya tsayar da komai.
To wajen entendre shi ne ya ce shi bai zai sayi zai daina magana kwata-kwata akan addini ba, yana da qualité. Don ya ce shi abin nan président régional Asovic.
Asovic ne.
Ya nuna takarda, yana da qualité magana kan addini. Shi yasa ko ga ai rubutu ya koma yanzu daga baya da sunan famille.
Haka na gani.
To ni a gani na a lokacin.
Abin da kamata a yi kenan tun farko la Allah.
A gani na a lokacin, misali sarakuna, ko da yake sun ce sun je an kira waɗansu, to su wanda aka kira suna, na ga suna Malam Buhari da sunan Ɗanjuma da na tsama Audu ne ko.
Da ba
To in dai an zauna da su an shirya komai an daidaita, me yasa kuma ba su amince ba? Ni shine ban gane ba, don ni ban je taro.
Ba su amince da me ba? Ba su sun ga muku cewa sun amince ba?
Da sun amince da zaka ga wani program ne ce za yi a gida.
Wani program daban kuma.
Malam Labaran ya ce an daidaita komai da komai.
To, Dole in yi bayani.
Eh, a gurguje Malam Labaran, saboda ba mu da lokaci, da akwai miliyan da za mu ɗauka.
Kamar da ka faɗa, Malam Sani a matsayinsa na wanda yake faɗa su ji, shi ya je ya yi musu magana, su kuma suka zo suka amince, suka zo aka zauna da su a fada, aka yi magana, aka dace, kowa ya yarda cewa an amince da abin da yake akwai. Sa sake kafa kwamiti da za su tafiyar da al'amari. Haka aka yi da su, aka dace. Shi Baba Zakari har ya ce to Allah a taimaka masa a je a samu préfet a janye abin, a yi masa a yi masa magana.
takardar nan,
Saboda haka haka aka yi, kowa ya amince. Yanzu komawansu ne watakila ku ba su sanar da ku, amma in ka tambayi Malam Sani ai ya san komai da shi aka yi. Saboda haka komawansu ne yanzu abu suka tsaya toujours akan position su, ba su abin nan ba. Amma tattaunawa an yi gabaki ɗaya aka dace, babu wani matsala a wannan.
Da akwai sako da Allah, idan za ku dinga rubuta saƙonni ku dinga saka sunaye yawa, a kuma fakewa mu a wannan zaure ba mu cika karanta Abin da ba sunaye ba.
A dunkule.
Wani ya ce assalamu alaikum warahmatullah, a ra'ayina ya ce lamarin addini malamai ne gaba da sarakuna, sai dai idan sarakunan malamai ne su kansu. A tarihin sarakuna mafi yawancinsu, ban son faɗi wannan kalmar, na riga na gaya muku.
Mun gane.
Ba sa kan gaskiya, shi yasa ake samun matsala tsakanin malamai.
To za mu ba
Yace don Allah
Za mu ba shi amsa, za mu ba shi amsa, za mu ba shi amsa ya fahimci wani abu ɗaya. Dukkan daular musulunci da aka yi, an yi shugabanni da suke tafiyar da al'umma, an yi malamai. Imamu Malik lokacin yana Madina yana tafiyar da al'amari, lokacin Abu Ja'far Mansur Yana shugaban daula na musulunci. Ya ce Imam Malik ya zo ya karanta masa abin da Imam Malik ɓangaren addini ke tafiyarwa, shi kuma yana ɓangaren tafiyar da al'ummar musulmai. Dama da malamai da sarakai tafiya ɗaya ake a ko'ina. Yayin da sarakai suka kafu, malamai ne suke raka su. Sarki idan akwai matsala da ya danganci addini, malamai ke ba mu. Kamar yanzu da muke majalisar sarakuna, duk abin da mu da Imamu Malik din, duk abin da ya danganci addini, mu ake ba mu, mu zauna mu tattauna mu duba, sannan mu ba mu sarakai bayani.
To me yasa wannan karon, ban katse ka ba, me yasa ba a baku wannan dama ba kun tattauna dangane da wannan wala Allah, domin suna gani abin da ya danganci addini ne na wannan dan matsalan da aka samu?
Maganin tafiyar da ya sunan shi sadakan Imamu Malik, magana ne da ya danganci sarakai. Imamu Malik ba na famille ba ne, Imamu Malik na al'umma ne. Saboda haka dole da haɗin kan famille za a tafi, amma sarakai ne kan gaba, su za su shirya duk yadda za a yi. Wannan abu ne sananne, ba yau aka fara ba. Su Malam Ɗahiru sun mutu, waye tafiyar?
Haka ne.
Su
Malam Mamuda.
Mamuda duka, waye tafiyar? Ai ba abu ne da aka fara yau ba ai. Kai dai kamar da na faɗa.
To me yasa ake so a canja shi? Kamar ana so a canja shi yanzu, me?
Waye mai so ya canja? Maganar rashin saɓa fahimta ne na al'amura kawai kawo nan. Babu wani matsala a cikin al'amarin nan. Kada mutane su ɗauke shi wani abu daban. Maganar rashin fahimta ne. Lokacin da suka zo su sun fahimce ta da wani abin Kuma akwai abubuwa da ba za mu iya faɗa a nan ba.
daban. Haka ne, gaskiya ne.
Ba za mu iya faɗa a nan ba. Ni ba zan iya faɗa wannan magana ba. Shi yasa magana a fahimce shi, duk mai hankali ya fahimci magana.
Haka ne.
Saboda haka magana ne wanda yake saɓanin bai kai a hura shi ya kai wannan matsayin ba.
Madalla, domin na so a yi wannan shi domin a fahimci juna. Ina fata dai an fahimci juna akan wannan al'amari. Yanzu za mu waiwaya ga masu kallon mu da sauraro su ma mu sauraro.
Kuma babban matsala inda ya fito, shi kan shi ya faɗa kuskure. Famille sun ce sun zaɓi Baba Zakari ya zama musu shine porte-parole. Kafin famille su zaɓe shi ya zama porte-parole, ai rôle da ya dinga yi rôle directeur de cabinet ne.
Ba rôle porte-parole
famille. Ba rôle porte-parole famille ba ne. Saboda haka daga nan aka fara kuskure. Kuma liman, ban ce Malam Abubakar, liman ya san da kai cewa ya sa directeur de cabinet?
Ni?
Eh.
Ni tambaya kake?
Eh, tambaya kake.
Amma wannan kan yana ya saka da kun lura ranar.
Malam Abubakar ba shi ya ba da amsa.
A ya ce ko me kace?
A matsayin me ka tambaye ni?
A matsayin ka na na'ibin masallacin Juma'a, akwai directeur de cabinet da na liman, ka san wannan?
Abin da na sani, na san Mosquée Centrale na da secrétariat.
Général.
Akwai secrétariat, abin da na sani, amma sauran abin da ya danganci can wani abu tasa ba.
Wai wani kala directeur de cabinet in nashi na kansa ne.
To, ka
To,
bai danganci masallaci ba.
Wato ba ko nashi na kanshi ne. Daga ran da aka ce liman ya mutu,
aikinka ya ƙare.
Aikin shi ya ƙare. Saboda haka a nan famille ne suke da Za su karɓi ragama.
Za su ɗauki ragama.
Famille nan kuma na malam wannan da ya faɗa, ai an san su a garin nan. Wai bai san famille Malam Musa ba? Wai bai san su ba? Akwai ɓangaren Malam Mijinyawa, akwai ɓangaren Malam Isa, duk suna nan.
Madalla, madalla Alhaji Labaran, za mu je mu ɗauki murya ko saboda ra'ayi masu kallon mu da sauraro, saboda ba mu da lokaci, lokaci ya ƙure mana, sauran ɗan lokaci kafin mu. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muhammad Douala, Kamaru, duk manyan baƙi da suke wannan plateau na Hausa Bakwai. Mun ji ko mun ji ɗan observation da sauransu. To ni a nan ina tambaya da wayo mu dai tun daga Malam Babba, Malam Mijinyawa, Malam Ɗahiru, Liman Ɗahiru, Malam Mamuda sun rasu a da wayo mu, ba samu su da waɗansu na'ibai ma da suka rasu. Kuma yadda ake, yadda ba a so nan dai a ji haka ne.
Akwai gawa na famille, akwai gawa ba na famille ba, kamar gawan babban personnalité, liman central ko manyan malamai, ba na famille ba ne. Sai dai famille suna da droit ne da za a yi da su. Amma duk shirye-shirye duk haka aka yi, to wani ne sa shi wannan na farko kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Zakari Sadu, barka da wannan lokaci. Mai magana Abubakar Hassan Abdullahi, wanda aka fi sani da Abubakar Gumi, daga nan jihar Kano, tarayyar Najeriya. To na farko dai ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mika saƙon ta'aziyya ta ga al'ummar Duwala da al'ummar Kamaru gabaki ɗaya da duniya da musulmai da suke tarayyar Najeriya ma duk gabaki ɗaya na rasuwar babban limamin Duwala, Sheikh Muhammad Maliki Duwala. Ubangiji Allah su ji kansa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya ba da haƙurin rashinsa. Ubangiji Allah ya ba zuri'arsa da iyalansa da 'yan uwansa dukkanin haƙuri da ma al'ummar Duwala gabaki ɗaya. Sannan muna ƙara jan hankali ga al'ummar Duwala, musulmi, Hausawa da ragowar 'yan uwa, da a yi haƙuri da wannan rashi da Allah ya jarabce mu da shi. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa, kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut. To Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara dukkan wani mai rai mamaci ne, kuma hakan tana kan kowa. To da fatan dai Allah subhanahu wa ta'ala zai ba 'yan uwa da kowa haƙuri wannan rashi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan mana wani limami wanda zai jagoranci al'ummar musulmi da ragowar ƙasa gabaki ɗaya, da wanda ma ba musulmi ba, tunda al'ummar limami na musulmi zai zamto shugaba ne na kowa. To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana zaɓi na gari. Allah Ubangiji ya kwantar da hankalin dukkanin al'umma, kuma Allah Ubangiji ya kawar da dukkanin wani surutu da waɗansu gulmace-gulmace da waɗansu surutai na bayan fage. Allah ya haɗa kan musulmai. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Mai magana Abubakar Hassan Abdullahi daga nan jihar Kano, Najeriya, wanda yake shigowa cikin birnin Duwala. Yanzu dai ina Najeriya kuma ina fatan dawowa nan kusa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Allah ya dawo da kai lafiya ko. Da akwai wannan saƙon, Adamu, idan ka ban dama. Ya ce, assalamu alaikum Malam Zakari Sadu, barkanku da aiki, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A gaskiya saka hukumomi cikin harkar musulunci babbar kuskure ne. A bar malamai da limamai su yi abinsu. Sako daga Imrana Madaha Boko daga garin Boko da ke arewacin Ghana. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, muna maka fatan alheri. Adamu, za mu ci gaba ne koko ɗaukar ra'ayi masu kallon mu da sauraro? Ok, nake ga zan ba ma kowa magana ta ƙarshe akan wannan batu na, duk da cewa sunan Baba Zakari Abdu an yi amfani da shi a wannan zaure akan an ɗora masa laifi, kuma baya nan daga cikinmu, balle ya ce zai kare kansa. Wannan ce da yawanci idan an ɗora mutum laifi yana da kyau ya kasance domin ya kare kansa. To, baya nan, bon, wani abu ne kuma daban, babu laifi insha Allah.
Laifin ku ne, ku ne ba ku kira shi ba.
A'a, baya nan ne saboda ina nan a Yaoundé, da yake akwai sadaka da za a yi Gobe ko nake ga za ka koma cikin dare ne nake ga.
jibi ko gobe, insha Allah. Gobe insha Allah.
Yawa, akan haka ne yake nan a Yaoundé, inda ba haka ba wala Allah da yana nan domin ya kare kansa. Wannan shine. Baba Jika, magana ka ta ƙarshe kan wannan abin.
To Zakari Sadu, alhamdulillah, gaskiya fahimtar da na yi gaskiya rashin jituwa ne ya shiga. Domin tun da yake a nan Plateau ma na ga dai an samu dai consensus, kuma komai ya tafi yanda ake so. Kuma roƙona shine har gobe dai ina dawowa kan sarakai. Indai al'umma suna so ta yi kyau, kar ya kasance sai abu ya faru tukunna za mu dinga ganin sarakai a kai. Ya cancanta su dinga tanadi, ana ɗan tattaunawa game da irin abubuwa da yake aukuwa, ya za a shawo kan shi.
Ana kiran taro, ana kiran taro.
Yawa, haka iyayenmu da kakanninmu suka dinga. To amma sarakanmu sai lokacin abu tukunna za su zo. In suka zo kuma ka ga wani abun ana yi wanda bai je ba. Kamar da dai nake faɗa, ni ba zan janye ba, Zakari Sadu. Wannan matsala an same ta ne, ni ina ga da wannan sarkin da famille suka fara kira, da ya amsa kiran shi ya zo sun daidaita, Da ba samu wannan matsala ba.
Madalla.
Muna fatan shi ma sarkin Allah ya bashi haƙuri, kuma da yake porte-parole sarakai na nan, muna roƙon sarakai don Allah ku gyara mana al'umma.
Zai isar musu da sako.
Al'ummar mu ana tafiya kai a watse, ya cancanta ku haɗa mana kan al'umma.
Muna fatan haka.
Sai wani
Malam Hussein Abdulkadir.
Alhamdulillah, mu dai muna fatan kowa ya zauna matsayinsa, malamai su san matsayinsu, sarakuna su san matsayinsu, kowa ya san matsayinsa, a girmama juna. Ba wai don saɓani ya faru ba zai zama dalilin wani tashin hankali. Wannan ya wuce. Zan ba da misali ɗayan ka bani dama.
Da yake wannan sadakar ta bar baya da kura, da yake da kawai ba su ji daɗi ba.
In ka bani dama, misali ɗaya, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ƙaura daga Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani yarjejeniya da suka yi da mutanen Makka.
A gurguje.
Idan mutumin Makka ya taso daga Makka ya zo Madina, manzon Allah ya mai da su, ya mai da shi. Amma idan mutumin manzon Allah ya je can, su ba za su mai da shi ba. Manzon Allah ya ce eh, ya yarda. Wato abu ko da za a cutar da kai, in dai zai iya gadar da zaman lafiya, to kai babba ana so ka danne. Saboda haka sarakuna su ɗauki girman su, su danne komai, a tafi ya zauna lafiya.
Kamar da Monsieur le Maire ya ce a kiran da ya musu, ya ce su ɗauke abin a hannunsu.
Yawa.
Su ne su ne shugabanni.
A'a, wato abin Yawa, ka fahimta ma, kada su ce a an yi mana kaza, mu ma za mu rama, za mu sa rancune.
An yi mana reni, ba za mu yarda da reni ba.
A'a, babba babba ne kawai.
Madalla, Alhaji Labaran.
Yawa.
To, da farko a matsayina na mai kula da watsa labaru na masarautar, na majalisar sarakuna, da farko sarakuna ba su taɓa ɗaukan wani matsayi akan al'amarin ba. Tunda a kullum zama muka dinga yi, a wannan satin mun yi zama ya fi so nawa na neman sasantawa. Saboda haka sun yi daidai ƙoƙarinsu. Wanda bai sani ba ne Zai ɗauke su wani abun nan.
Daidai sai Allah.
Saboda haka sun yi ƙoƙarinsu a samu a sasanta. To fahimta ne ya kai wani matsayi. Dama ka san daga cikin al'umma akwai waɗanda su nema suke fitintunun ya tashi domin su yi amfani da shi. Saboda haka Allah raba mu da su.
Amin.
Mu fatanmu shine a yi zaman lafiya. Kuma malamai na da matsayinsu, sarakai na da matsayinsu, kowa ya san matsayinsa. Saboda haka burinmu shine duk wannan abubuwan da ya faru a yafi juna, a manta.
Shine kawai.
Kowa ya manta, a yafi juna.
Wataƙila irin wannan taron yake buƙata na yafe ma juna. Wataƙila mai yiwuwa ne sarakuna su yi wannan taron.
Kuma za su yi, za su yi. Taro zai zo, za su yi. Domin suna da niyyar yin taron.
Alhamdulillah.
Hatta a yau ma sun yi taro akan ganin al'amura na birnin Duwala.
Gaskiya.
Ina jin a Kamarun nan idan ka cire manyan sarakuna wayanda a kullum suke da, ai ba haka ake tafiyar da tafiyar sarauta ba. Wanda za ka ga yau ana fitar da communiqué a sanarwa mutane, da ai babu wannan abubuwa. Yau ana fitarwa a sanar cewa
Da yake ka san lokacin su na dan nan babu.
Yawa, ana sanarwa, ana sanarwa, ana abubuwa, ana kuma yi domin a gyara al'umma.
réseaux sociaux, balle a ce lokacin Tanko.
Saboda haka fatanmu shine Allah ya shirye kowa, Allah ya fahimta da kowa. Mu abin da yasa muka zo muka zauna da sarakan, saboda a bar sarakai su kaɗai babu malamai a tare da sarakai, Wannan kuskure ne.
A gurguje. Ba zai yiwu ba.
Saboda akwai matsaloli wanda su suna buƙatar malaman da za su kawo musu fatawoyi a kai, sannan a kamu gyara a kai a tafi.
Dole.
Madalla, Alhaji Labaran, madalla, Malam Liman.
Na. Wato Annabi yana ce la yati alaikum zaman illa ba'dahu sharra min. To da wannan ya kamata kowa ya la'akari da shi. Babu yana zuwa wani lokaci face abin da zai biyo gaba bayar waɗannan, To za a samu fitinan da zai kasance wanda ba
Wannan haka. Fitina ya fi yawa, haka ne, haka ne, haka ne.
To shi sa a yi la'akari da gaba. Sarakai su riƙe matsayinsu, su yi aiki kuma da abin da Allah ya dora musu. In ba haka ba za su koma gaban shi kuma za su amsa wannan tambaya. Malamai su riƙe matsayinsu, su yi aiki da abin da Allah ya tabbatar a cikin abin da suka karanta. In ba haka ba to za su ba da amsa game da haka. Bisa mutan biyun nan In suka yi kyau, gari ya yi kyau,
Ba sa rabuwa.
al'umma ya kyau.
In suka ɓaci, to abu ya ɓaci.
Matsala.
To dole kowa ya tsaya matsayi. Sarakai suna da darajarsu, malamai suna da darajarsu. Kowa ya daraja kowa, kowa kuma ya tsaya a matsayin shi.
Madalla.
Lafiya.
Mun gode, Allah saka da alheri, Allah da bara ne da kai gida lafiya.
Amin, Allah ya
Malam Babu Jika, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Allah mai da kai Yawunde ko?
Insha Allah.
Kuma Allah ba ma Falalu Mijin Yawa ko?
Sauƙi, Grand
Grand conseiller. Allah ba shi lafiya.
Lafiya.
Yana rashin lafiya sosai, shi sa bai
Bai da
Allah ya ba shi
zo wannan taro ba. Kuma shi kanshi Muhammad Waziri bai zo wannan taro ba saboda
Muhammad Waziri da shi za mu zo. Gaskiya kuce kuce Délégation Yaoundé za su zo da yawa.
Ya gaya mini. Ya gaya mini, ya gaya mini.
To dan ka ga yanzu su ta yi ƙoƙari ta gobe, insha Allah, Insha Allah.
Za ta yi nata, za ta yi nata Yawunde domin kar ta zo a yi sama da a yi sama da garinta.
Insha Allah.
Malam da ka
Ai ka san wato duran da aka ce babban liman ya rasu, wannan irin abubuwa haka ba a rasa. A yayin da ma ba an yi ba, Malam Ibrahim da su abin da duka.
Aka yi rikici aka yi.
Ai shine na faɗa ba, na faɗa.
Abu ne wanda bai kamata ba, kai zama wani al'ada ne.
A Bahaushe haka ne.
A wato abin da ya sa muka
Bahaushe bai san akwai abun da terere ba wanda yake terere kansa kamar Malam Bahaushe. Bai san cewa in abu ya faru ya ci ya nutsu ya ga me za a yi.
Ya nutsu ba, Madalla.
To mu sai mu terere kanmu.
Mun gode, Allah saka da alheri, Allah mai da ku gida lafiya. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulawan babban mai gida, kuma muna gode ma injiniya da Musadu wanda yake bayan na'ura. Ni Zakari Sa na gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai rai. Allah ya zama lafiya.
Allah ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.